Daidai wannan lokaci ƙarfe 8 na safiya kenan a Monrovia, babban birnin Liberia, Jonathan Doma an gayyace shi kai tsaye a gidan rediyon Maria, inda yake yin maganar yaƙi da cin hanci a cikin al'amuran samar da ilimi a ƙasar, game da yadda malamai a cikin makarantun sakandare ke sace kuɗaɗen da aka ware domin sayan littattafai. Doma mai shekaru 28 da haifuwa na yin aiki a wata cibiyar ƙaddamar da haske da kuma bincike akan tafiyar da kuɗaɗen gwamnati. Rediyo dai ya kasance wani babban makami na yin fafutuka a Liberia.
To ensure that these books, it is important because the public
Yana da mahimmanci jama'a na girmama mu akan ayyukanmu, wanda kuma suke jiran abin da za mu bayyana. Har kullum muna yin ƙoƙarin mu bayyana aikin da muke yi da kuma bincike ga al'umma.
Findings our research, the findings of our research to the public.
A kowace rana jama'a kan yin maganar cin hanci a cikin ma'aikatan gwamnati da kuma tsakanin 'yan siyasa. Sai dai kuma duk da ci gaban da aka samu a Liberia, har yanzu ƙasar tana a sahun gaba a fannin cin hanci da kuma talaucin da take fama da shi.
We are the common people.
Mu al'umma ya kamata mu fara amfana da arzikin ma'adanai na ƙasa, sai dai haka na faskara saboda cin hanci.
Cannot see it because of the corruption.
Cin hanci babbar matsala ce a cikin ƙasarmu. Kowane sashe na Liberia wannan lamari na cin hanci ya shafe shi, ɓangaren masana'antun gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu.
Jonathan akan saurari sirrin da yake gabatarwa a gidajen rediyo, kuma ta wannan hanya yana kira ga jama'a da su motsa.
It reaches people that don't have access.
Mutane ba sa samun damar yin amfani da kafofin sadarwa na zamani. Muna da ɗimbin masu sauraronmu, waɗansu sukan zo su ba da gudunmowarsu.
They give us their time and energy.
Ɗaukin da Jonathan yake samu na masu fafutuka yakan taimaka masa sosai da shi da ƙungiyarsa. Kuma akan samun ra'ayi mabambanta akan magana ta cin hanci tsakanin magoya bayan ƙungiyarsa, waɗanda wasu suke yin tsokaci dangane da hukuncin da ya kamata a ɗauka akan masu yin cin hancin.
We have to go through the court system.
Ka je ka binciki al'amuran shari'a, duk waɗannan abubuwa ne da ke tattare da sarƙaƙiya a fannin tsare-tsarensu, abin da kuma ke zaman cikas a gare mu wajen samun nasarar yaƙi da cin hanci a Liberia.
Corruption in Liberia.
Ƙungiyarsa takan ƙaddamar da bincike akan al'amuran tattalin arziki daban-daban a ƙasar ta Liberia. A nan muna a jami'ar Liberia, Jonathan ya tattara shugabannin jami'ar domin su yi bayani akan muhimman batutuwa waɗanda ke ciwa ɗaliban tuwo a ƙwarya.
What will be done with the money?
Duk abin da za a yi da kuɗaɗe ya kamata ya fito ne daga ɗalibai. Yaya za mu inganta jami'armu? Misali, akwai buƙatar ɗakin karatun littattafai da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa a cikin wannan jami'a, waɗanda duk muka rasa su.
Bayan wata ɗaya da shugaban ƙasar ta Liberia ya fito ya tsokaci akan farashin kuɗin makaranta, tun daga wannan lokaci ba a sake samun ƙarin farashin ba, kuma wannan wata alama ce ta samun sa'ida akan al'amarin.